Mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, karatu na 336. Cikin jerin karatuttukan littafin Magajin Wilberforce na bakwai kenan. Karatu na baya mun tsaya inda aka dai ci gaba da wannan kallon kallo, kuma kowa yana jira ya ga wane ne zai fara motsawa. Ina kake Kuyurin Sa'ai? Na san kana jina. Shekaru dubu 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 ina jira. Kuyuri babba, ka fito ka nuna min fuskarka. Tadara ya yi ƙaraji, bakinsa yana kumfa. Idan ka kalle shi sai ka rantse ya daɗe da zaucewa, kayan jikinsa a yage. Sannan izza ta sa gashin jikinsa ya miƙe kamar kibiya. Takobinsa tana gunji tana roƙon a bata jini, a yau za ta sha jini ko da na ubangidanta ne. Takobin Tadaran Laisi kenan mai suna Saisa Banuna. Takobin ɗan shara a gidan sarki Arion. Ganin halin da mahaifinsa ya shiga, sai zuciyar Ahmad ta fara tafasa. Dukkan abubuwan da suka faru a baya suka ƙara dawo masa. Tabbas ba wannan ne lokaci na farko da ya fito na fito da Kuyuru babba ba, kuma ba wannan ne lokaci na farko da Kuyuru babba ya kusa kashe mahaifinsa Tadara ba. A can baya, a zamanin da aka riga aka shafe, Ahmad ya yi fito na fito da Ururu, to amma a ƙarshe nasara ba ta samu ba. Ahmad ya kalli sama, idanunsa suka bayyana a sararin sama kamar wasu sabbin rana wanda babu wani duhu da zai iya korewa. Wannan idanu suna ganin abin da ya faru na zamanin da aka goge. Idanu ne masu nisan gani da hangen nesa, babu wani abu da zai iya ɓoye musu, balle ma a yi tunanin akwai wani abu da ba za su iya gani ba. Nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Za mu leƙa baya zuwa labarin gaibu. Wani ƙaton tanti ne ya bayyana a gaban idanun Ahmad. Ga ƙololuwan manyan ma'abota izza a jere a gabansa, suna zaune suna tattaunawa. Dukkanin wanda ka ɗan matsa kusa da shi, za ka ji izza ta gaba da matakin wa'adin deba tana tashi daga jikinsa. Ma'abota gaskiya ne suka taru, shi kuma Ahmad yana zaune a gabansu kamar wani sarki. Idan ka samu dama ka leƙo cikin wajen tentin, za ka hangi tenti irin wannan, to amma ƙananu sama da 1000 a jejjere, da aljanu da mutane suna ta kai komo a tsakanin wannan tentuna. Wasu suna sama suna shawagi a kan iska a ƙoƙarinsu na leƙen abokan gaba, wasu kuma suna jere a ƙasa zare da makami a hannunsu suna jiran ko ta kwana. Ko kaɗan tsananin ƙarnin jini da ke fita daga cikin iska bai damu wannan ma'abota izza ba. Babu sauran annashuwa a kan fuskarsu, kowa ka gani a cikin shirin yaƙi yake. Ya san cewa a kowane lokaci za a iya ɗaukar ransa. Abin mamaki a wannan rundunar har da dodo masu kai tara da kuma wasu irin dogayen mutane wanda ba su yi kama da Samudawa ba, su yi kama da Samudawa ba saboda dai sirantarsu. Sannan kuma akwai Samudawan su ma. Mutum baya buƙata a gaya masa wannan taro ne na musamman. Wataƙila dukkan wani ma'aboci izza da dukkan wata ƙabila a faɗin ƙasa bakwai akwai ta a wannan runduna ta sama da mutum 100,000. Shugabannin tafiyar su ne a gaban Ahmad a cikin wannan babban tenti suna karɓar umarni. Duk da cewa wannan Ahmad ɗin ya fi wanda muka sani duhun fata, to amma dai kamar ɗaya ce, sunan ɗaya ne kuma ruhin ɗaya ne. Sai dai kawai wannan ya fi wancan shan wahalar rayuwa, saboda haka wataƙila ya fi wancan duhu. A yayin da wani yaƙin tsakanin Wilberforce da Ururu yake neman ɓarkewa a wannan zamani da Ahmad yake ciki, wannan tenti da mutanen da ke cikinsa da kuma abin da aka tattauna a wannan rana su ne abin da Ahmad yake tunawa. Shin sun yi nasara da canza abin da ya faru a baya? Hidaya wadda ke hannun daman Ahmad ta dunƙule hannu tana huci. Mutum miliyan nawa ne suka mutu? Duk wanda muka sani ya mutu. Dukkan wata gona ko kuma wata kasuwa ta ƙone.
Gidajen mutanen da suke rayuwa sun zama kango. Ko da mun yi nasara yau, Ururu sun tabbatar ba za mu ji daɗin nasarar ba. Kusan za ka iya cewa maganar zuci Hidaya take yi, to amma sautin ya fito fili kowa ya ji. Lamarin da ya harzuƙa mutanen da ke cikin tentin, amma kowa ya san gaskiya take faɗa. Kina da rauni yarinya, ki yi koyi da jinin Wilberforce, ko ba komai zuciyarki za ta dake. In ji wani dattijo daga hannun hagu yana kallon Hidaya yana yatsine fuska. Fatima ta daka masa harara, to amma bata tanka ba. Kana gani ka san akwai 'yan rashin jituwa tsakanin wannan ɓangarori biyu, duk kuwa da cewa a ɓangare ɗaya suke faɗa. Idan ka lura da wannan dattijo da ya magana, za ka ga ba kowa ba ne illa Umukuli Wilberforce, wanda a wannan zamani da Ahmad yake ciki ya so ya kashe masa iyaye tun ma kafin Ahmad ya zo duniya. Umukuli bai canza kamanni ba, idanunsa suna nan a cike da girman kai da kuma ganin cewa duk wanda ba Wilberforce ba ne to bai isa ba. Duk da cewa abubuwa sun faru daban da yadda suka faru a baya, to amma hatta a wannan zamani da aka shafe, Umukuli bai iya hana haihuwar Fatima ba. Sai dai a wannan zamanin ba shi da masaniya akan faruwar hakan ko kaɗan, bai san asalin Fatima ba, ko kuma a ce bai san iyayenta ba sani na haƙiƙa. A wajen Umukuli babu sarki a cikin jinin Fatima, saboda haka ba shi da ikon tanka mata, saboda dai duk da rashin kunyarsa yana ba wa manyan gidan Wilberforce girma. Wataƙila hakan shi ne ya sa dattijon ya tsira da ransa har zuwa yanzu a wannan zamani. To amma kuma dai me bai damu Ahmad ba. Babban abin da ya sa yake tuno wannan rana shi ne abin da ya faru a ƙarshen wannan rana. Wani tsoho a kusa da Umukuli ya juyo a fusace ya kalli Ahmad. Tariful Fakta, ni Alubaki da iyalina muna neman bayani akan dalilin da ya sa ba a gayyaci shugaba Banzir Shishiri wannan taro ba. Idan akwai wata matsala ne to a gaya mana, amma idan babu dalili mai ƙarfi to ina so cikin gaggawa a nemi yafiyar shugaba Shishiri a kuma kirawo shi domin neman shawararsa. Ahmad ya ja numfashi. Banzir Shishiri ya bi sahun Airoma kwana 2 da suka wuce. Mun yi abun ne a ɓoye ba tare da sanin kowa ba. Ahmad ya bayyana musu a nutse ya kuma bi su ɗaya bayan ɗaya da kallo. Babu harara a idanunsa, to amma nauyin kallon kaɗai ya fi tsauni da duwatsu. Bayan ya tabbatar babu wanda zai tanka, sai ya ɗora da cewa, Banzir Shishiri ya yaudare mu ya koma ɓangaren Kuyuri Sa'ai. Ahmad ya kamar bai ji salallamin da ke gudana a cikin ɗakin ba, ya kuma ci gaba. Ban san alƙawarin da suka yi masa ba, kuma ban san dalilin da zai saka ya yaudari ƙabilan Mai Sango ba. To amma jiya da daddare ya ɗebe dukkan rundunarsa da ke gadin doron ƙasa ta biyu. A sakamakon haka, Dumakisi ya janyo rundunar dodo daga sashen Ekwatora ya kuma ƙwace doron ƙasa. A halin yanzu muna tsakiyar abokan gaba. Samanmu doron ƙasa ta farko ne, ƙasanmu Dumakisi ne a doron ƙasa ta biyu da rundunar dodo. Mun yi tunanin tsibirin Sido Ururu zai zama mana kariya, amma abin da ba mu yi zato ba ya faru. Shi ya sa na kira ku domin na ji shawararku. Me za mu yi? Ban yadda ba, mai girma Tariful Fakta. Za ka iya faɗan duk abin da za ka faɗa a kan Banzir Shishiri, to amma ban yadda ya yaudare mu ba. Alubaki ya miƙe tsaye yana huci, ko kaɗan ba shi da niyyar yadda da abin da Ahmad ya faɗa, duk kuwa da cewa ya bayyana ƙarara Ahmad shi ne shugaban wannan tafiya. Kuma ya aka yi aka san ya yaudare mu, har ta ya labarin ya zo maka? Akwai girmamawa a cikin muryar Alu, to amma hakan bai hana shi kare waliyinsa ba, Banzir Shishiri. Ahmad bai nuna damuwa ba, duk da cewa zuciyarsa tana tafasa, ya ɗaga hannu sama. A lokacin Wata mace ta fito daga cikin ɗakin da ke bayansu ta ƙaraso gaban taron ta tsaya a gaban Ahmad. Rabin fuskar matar a rufe yake da bandeji, amma idan ka lura sosai za ka ga ba wata bace illa Airoma Kilizanki, mahaifiyar Nusi Kilizanki. Duk da an naɗe ragowar ciwukan da ke jikinta, amma har yanzu jini ne ke zuba. Tana tafiya tana ɗingishi kamar za ta iya faɗuwa a kowane lokaci. Ni ce na kawo labarin. Ta dakata ta yi tari kafin ta ɗora. A cikin tarin sai ga baƙin jini ya feso daga bakinta. Bihanzin ya ci amanar Tariful Fakta. Duk wanda bai yadda ba ya je doron ƙasa ta biyu ya gani. Ba ta yi dogon bayani ba domin ta san ba ta buƙata. Kai tsaye ta kunce bandejin da ke jikinta inda ciwuka suka bayyana. Kowane sara ya yi faɗin da za ka iya saka yatsa a ciki ya kuma zauna zirim, wataƙila ma ya ɓace. A wasu guraren kana hango farin ƙashi da kayan ciki, ciwon ya nuna cewa ba zai taɓa warkewa ba. Sai ma ka yi mamakin yadda aka yi har yanzu wannan mace take da sauran rai a jikinta. Abin da ya fi jan hankalin kowa shine baƙin hayaƙin da ke fita daga cikin ciwuka. Kowa ya san wannan hayaƙi. Hayaƙin nagirinkin Bihanzin kenan mai dawwammamen sara. Dukkan masana lafiya da muke da su a wannan sansani sun duba kuma sun tabbatar ba za su iya maganin wannan rauni ba, inji Ahmad. Ina ganin Banzir Shishiri shi kaɗai ne yake da fasahar da za ta iya yin wannan, fasahar dawwammamen ciwo. Sannan kuma rundunar Shishiri ba sa bin umarnin kowa sai Banzir Shishiri. Idan muka haɗa abin da ya faru da Airoma da ɗebe mayaƙan Shishiri da aka yi daga doron ƙasa ta biyu, ina ganin kowa zai fahimci abin da yake faruwa. Sarki Alu ya buɗe baki zai mayar da martani, to amma ya kasa. Tabbas bai yarda da wannan labari ba duk kuwa da abin da yake gani a yanzu. Yana ganin akwai wata maƙarƙashiya da aka ƙulla, to amma a halin yanzu ba shi da hujja. Dama ban yarda da shi ba. Har yaushe ƙabilar Shishiri suke taimakon wani banda kansu? Tariful Fakta, a bani dama na ɗebi rundunata zuwa doron ƙasa ta biyu. Banzir Shishiri zan fara kashewa kafin ma Ururu. Na yi maka wannan alƙawarin tsakanina da Aldaima. Ahmad duk yana jin su suka gama faɗa abin da za su faɗa, to amma bai ce komai ba. Bayan sun gama ya yi gyaran murya ya ce, Fulani. Fulani wadda take tare da Airuma ta faɗa hannun Dumaƙisu. Ita kuma Nostalgia wadda na sa ta kula da Banzir Shishiri ta faɗa, ta ɓata. Na tura mutane to amma har yanzu babu wanda ya san inda take. Akwai yiwuwar Banzir Shishiri ya daɗe da kama ta ya kuma ƙulle ta ko kuma ya kashe. Haha, Sarki Alu Baƙi ya yi dariya mai ɗaci. Kana ji ka san ya ma daina jan wani magana kawai ba zai yarda da wannan abun ba. Ina ganin mai girma Tariful Fakta ko da Banzir Shishiri zai kashe wani ba zai kashe Nostalgia ba. Ba abu ne ɓoyayye ba yana son ta sama da yadda kai kake son ta. Kuma ni ban yarda da abin da wannan matar ta faɗa ba. Ya nuna Airuma da takobinsa yana huci kai ka ce zai kai mata sara a kowane lokaci. Tun farko ta tsani Banzir Shishiri da ƙabilan mu ta Melmusa. Ta yi ƙoƙarin halaka mu a lokuta da dama. Tariful Fakta ya san haka. Ina fatan shugaba Fakta zai duba al'amarin da idon basira. Kafin ma mu ji daga bakin Banzir Shishiri bai kamata ma mu yanke hukunci ba. Alu Baƙi ya kalli Umukli ta gefen ido yana yi masa inkiya. A kullum wannan mutane biyu sukan yi magana da baki ɗaya a majalisin Tariful Fakta. Za ka iya cewa babu wanda yake goyon bayan Umukli a cikin abubuwansa sama da iyalin Mai Sango. Hakan ya sa a wannan lokaci da Alu Baƙi yake tsaka mai wuya Yake ganin Umukuli ya kamata ya kawo musu agaji. Domin kuwa Banziri Shishiri shi kaɗai ne ya hana ƙasar Shadeniza cinye garin Melmusa su mai da shi ƙarƙashinsu. Ba don Banziri Shishiri ba, da tun kafin a fara yaƙi da Ururu, da tuni Airuma ta shafe su daga ban ƙasa. Domin duk da ba sa so su faɗa, to amma Airuma bajima ce wadda ta shafa matakin gaskiya, matakin da ba za su iya ja da ita ba. A Umukuli ya fara da ƙiƙina. Ya san ya kamata ya taimaki Alubaƙi, to amma kuma ta ƙarƙashin ƙasa yana tare da Airuma. Za ka iya cewa fuska biyu ya yi, to amma abin mai sauƙi ne, in ka tambaye shi zai yi maka bayani. Na farko dai baya son Ahmad ya auri Fulani 'yar wajen Airuma. Kamar yadda ita ma Airuma ba ta son Ahmad ya auri 'yarta. Hakan ya sa suka haɗa kai tuntuni wajen ƙoƙarin hana auren. Ba don haka ba, da tuni Ahmad ya daɗe da auren Airuma, da tuni Ahmad ya daɗe da auren Fulani. Shi Umukuli yana son Ahmad ya auri 'yar Wilberforce. Akwai yara kyawawa tsala-tsala a sansanin irin su Isaman Laisi Alwilbasi wadda ta daɗe tana kuma son Ahmad. Da ma irin su Tan'airal Wilberforce wadda take da jinin Ubaid D. Majidi Sabri Alwilbasi, jikan gidan Arion. Wannan shi ne kaɗai abin da zai tsarkake jinin Sarki Wilberforce a lokacin da Ahmad zai zama sarki. A nata ɓangaren, Airuma ba ta son Ahmad ya auri Fulani saboda tana ganin kawai yana son ta ne saboda dai ya mallaki katangar Shadeniza. Tana ganin katangar sirrin gado ne na gidan Kilzanki, kuma ya kamata a bar ta a gidan Kilzanki. Tana ganin kamar daga zarar Ahmad ya auri Fulani, to wannan sirri na katangar zai koma gidan Wilberforce. Har ma tana ba da misali da abin da Ururu suka yi wa gidan Bayajidda, suka ƙwace fasahar takun sarki ta Shaibalshisu. Tana ganin Ahmad so yake yi ya ƙwace sirrin katangar daga wajensu, shi yasa kawai yake son Fulani. Idan ba haka ba, me yasa ba zai so Nostalgia ba wadda ta fi Fulani kyau? Wannan ya sa ta ƙi amincewa. Saboda haka wannan mutum biyu suka haɗa kai suka kuma hana auren Fulani da Ahmad. Hakan ya sa a daidai wannan lokaci Umukuli ya shiga tsaka mai wuya. Yana son ya taimaki abokinsa Alubaƙi wanda suke da abota ta haƙiƙa, to amma kuma Airuma tana gurin. Kuma kowa shi yake kallo kamar an san halin da yake ciki. Ni ina ganin Airuma ba za ta yi ƙarya ba, musamman a abu irin wannan wanda ya shafi makomarmu baki ɗaya. To amma kuma Alu yana da gaskiya ta ɓangarensa. Idan aka duba irin alaƙar da ke tsakaninsu, wadda ba don ƙoƙarin da Terrible Factor ya yi ba, da tuni wannan gidaje biyu ba sa magana har yanzu. Ina ganin ba don ƙoƙarin ma da Terrible Factor ya yi ba, kuma ma dai ya kamata dai a jira a ƙara yin bincike kafin a yanke hukunci. Kuma mun tsara tuntuni Banziri Shishiri shi ne zai riƙe Dumaƙisu. A halin yanzu da wannan abu ya taso, dole fa muna buƙatar mu canza shiri da kuma lokaci. A samu wani kamar Banziri Shishiri wanda zai riƙe Dumaƙisu. Amma ku ya kuke gani? Umukuli yana da dabara kuma tsoho ne wanda ya daɗe a duniya. A cikin zancensa ya goyi bayan duk ɓangarorin guda biyu, sannan kuma ya yabi Ahmad wanda dai kowa ya san a ƙarshe shi ne zai yanke hukunci. Nan take mutane suka fara gyaɗa kai cikin amincewa, har wanda ba su da kokwanto a kan maganar Airuma sun amince da wannan bayani, domin dai kowa yana ganin Umukuli ya yi adalci daidai gwargwado. Ahmad ya gyaɗa kai. Ni ma na amince, zan yanke shawara a kan wanda zan tura ya yi bincike a kan abin da ya faru. Dukan ma'abota Izzar suka gyaɗa kai cikin biyayya. Bayan ɗan lokaci, Ahmad ya ba su dama suka gama tattaunawa, sannan ya ci gaba da cewa.
Akwai wani abin da nake son kowa ya sani. Hidaya ta gamu da Dul'ururu a Babila. Eh? Wane Dul'ururun kuma, ranka ya daɗe? Banda wanda ta kashe a gaban idonmu. Abin mamakin zancen ganin Dul'ururu da aka yi a jami'ar Babila ya fi jan hankalin kowa akan labarin banzar Shishiri. To nan zamu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisala. Kada a manta danna mana subscribe, wataƙila ka daɗe kana sauraron wannan littafi kuma kana jin daɗinsa.